أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا، وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك، قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين.
حسبك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kadarta haɗuwarmu a wannan sahiya ta ranar Laraba, 10 ga wata na Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya dace wa 20 ɗin watan uku miladiya ta 2024. A jiya muna cikin Suratu Nuh, mun tsaya daidai aya ta 8 ko? Aya na 9.
Bayanin da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yake yi, yana kai koken al'umman shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Yace ya Allah, na kiraye su waɗannan mutanen nawa, na kira su da dare, na kira su da rana, amma wannan kiran da nake musu falam yazidhum du'a'i illa firara. Ina ƙara kiransu, su kuma suna ƙara gujewa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a duk lokacin da na kira su akan ka gafarta musu zunubansu, abin da suke yi shine za su ɗauki yatsotsinsu su sa a cikin kunnuwansu, wastaghshaw thiyabahum, kuma su rihe kansu da kayansu, wa asarru, kuma su bar ma wajen gabaki ɗaya, wastakbaru istikbara, haka suke girman kai, girman kai makura wajen kin amsa abin da yake gaskiya. Ya ƙara da cewa summa inni da'awtuhum jihara, ya Ubangiji, na kirayi waɗannan mutanen a ɓaro-ɓaro, da ɗaga murya, da ɗaga sauti, da yi musu bayani. Ya ce banda wannan, summa inni a'lantu lahum, na shelanta musu wannan da'awa, wa asrartu lahum israra, kuma na bi kowa gidan shi na sirranta mishi da'awan nan sirrantawa. To za mu tashi aya ta 10. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa faqultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Ubangiji
وقد خلقكم أطوارا.
Hasbuk. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake ambata wa mutanen shi cewa istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara Allah subhanahu wata'ala, innahu, lalle shi Allah, kana ghaffara, Ubangiji subhanahu wata'ala mai yawan gafartawa ne. Ki yi ba daidai ba yanzu, ki roƙe shi gafarta miki. Ki yi ba daidai ba an jima, ki roƙe shi gafarta miki. Ki yi ba daidai ba gobe, ki roƙe shi gafarta miki. Ubangiji ya kasance gafaran, mai yawan gafartawa ne. Dukkan wani aikin da ɗan adam zai aikata ya nemi gafara wajen Allah, to Allah zai gafarta mishi. Idan kuka nemi gafara Allah, daga cikin sakamako da za ku samu da garaɓasa na neman gafara wajen Allah, Allah ce yursili sama'a alaikum midrara, Allah zai saki sama ta zubar muku da ruwa, ruwa wanda yake mamaku, ruwa mai yawa kuma ruwa mai albarka. Wa yumdidkum bi amwalin, sannan Ubangiji subhanahu wataala zai ƙare ku, zai ƙara muku bi amwalin, da dukiya, wa yaj'al lakum wa banina, sannan kuma Allah ya ƙara muku ƴaƴa, Allah ya ƙara muku dukiya da ɗiya. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah ya sanya muku garake kala kala daban-daban. Sannan wa yaj'al lakum anhara, Allah ya sa muku ƙoramu na ruwa daban-daban, ayi ta noma, ana ta morawa, ana ta fantamawa. Yace malakum, ya same ku? La tarjuna lillahi, ba kwa ƙauna ga Allah, ku ƙaunata wajen Ubangiji subhanahu wata'ala iya ƙaunata, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala wannan ƙaunar da za ku zuwa gare shi wa ƙaran ay azama, saboda wani abu ne wanda yake girma ne ga Allah subhanahu wata'ala. Kenan ku roƙa, ku nema wajen Allah subhanahu wata'ala. Abdullahi ibn Abbas yake cewa la tu'azzimuna Allah haqqa azamatihi, ay la takhafuna min ba'sihi wa naqmatihi. Yace ba kwa girmama Allah haƙiƙanin girmamawa, shi yasa la tarjuna lillahi wa qara, ba kwa nema a wajen Allah subhanahu wata'ala dan ku girmama Allah mai girma da buwaya, babu wannan.
Sai zamanto abin da kuka sa a gaba shine al'amuranku na rayuwa kawai. Mutum yana aikata ayyuka na ɓanna, ya nemi gafara wajen Ubangiji subhanahu wataala, haka in ya gagare shi. Kamar da Imam Abdullahi ibn Abbas yake ambata da Mujahid da Imam Dhahhak, suka ce ai waƙaran, suka ce azama, girma. Kenan ba kwa neman gafara wajen Ubangiji subhanahu wataala, me yasa ba za ku nema a wajen Allah mai girma da buwaya ba? Ku ƙaunata a wajen Allah, wanda kuma wannan wajibi ne akan dukkan mutum musulmi. Dole ne ka nema a wajen Allah, saboda Allah shi kaɗai yake yi, shi kaɗai yake badawa. Waɗannan ayoyi, gaba ta farko daga cikinsu, faƙultu staghfiru rabbakum, ku nemi gafara wajen Allah, innahu kana ghaffara, Allah subhanahu wataala ya kasance mai yawan gafartawa ne. Akwai wani shehun malami ana kiran shi da suna Dr. Abdullahi ibn Muhammad Al-Umair, ya wallafa wani kutaib, wani ɗan littahi takaitacce, sai ya mushi sunan Siyagul Istighfari fil Qur'ani was Sunna, kala daban-daban na abin da ya shahi istighfari a cikin Qur'ani, sannan kuma da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi, abin da za mu fahimta game da abin da ya shahi neman gafara wajen Allah, abu na farko, mu sani cewa lalle neman gafara wajen Allah subhanahu wataala wani abu ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan wannan malamin a cikin littafin nan yayi bayanin cewa bayyantu anna listighfara lahu atharun fi rahatin nafsi wa tuma'ninatiha wa istiqrariha. Lalle istighfari iya da tasiri wajen mutum ya samu zuciyar shi saka yau, ki riƙa jin daɗin zuciyarki ba tare da kumci ba. Babu wani abin da zai maka wannan in ba istighfari ba. Sannan kuma da tabbatuwar zuciya. Sannan kuma wannan istighfarin da mutum zai yi shine tafarkin da zai dora ka zuwa ga samun yardan Allah mai girma da buwaya. Sannan kuma lalle istighfarin nan da zaka yi, zaka iya yin shi a cikin kowane minti ka samu gafara na Allah subhanahu wata'ala sama da sau 100, kamar dalilai daban-daban sun bayyana akan haka nan. Da haka siga ko kuma abin da ake cewa kalma ta istighfar, malamai magabata sun ba ta ma'ana daban-daban. Anas ibn Malik, Allah ƙara yarda a gare shi, yake cewa al-istighfaru, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce su'alul maghfira, bawa ya nemi gafara, Allah ya kankare maka ba daidai ba da kai, wannan shi ake cewa istighfari. Abdullahi ibn Abbas, Allah ƙara yarda a gare shi, yake cewa al-istighfaru, ya ce izharul ubudiyyatu lillahi, mutun ya bayyana kasantuwar shi bawa ne ga Allah subhanahu wata'ala ka cokam, wa shukru lima aulahu, kuma ka yi godiya ga dukkan wani abin da Allah mai girma da buwaya ya jibinta a gare ka. Wani shi ake cewa istighfari. Bawa ya kaskanta, ya kaskantar da zuciyar shi, ya tarkata ga baki ɗayan shi kuma zuwa ga Allah. Wannan shine ma'anar istighfari, inji Abdullahi dan Abbas. Al-Imam al-Qurtubi, Allah ya rahama gare shi, yake cewa al-istighfaru, ya ce talabul ghufrani, ya ce li ajali dhunubi, shine mutun ya nemi gafara saboda zunuban da kake aikatawa, saboda da zunuban da kike aikatawa, muke aikatawa. Babu wani ɗaya a cikin wanda yake wankekke da mai tas, babu. Kowa akwai abin da yake tabawa nan da can. Miye abin da yake wajibi a kanka, a kaina, a kanmu gabaki ɗaya, shine mu nemi gafara wajen Allah subhanahu wataala. La'alla cikin maganganun da za ka yi, la'alla cikin abin da ya shahi gabanka, la'alla cikin abin da ya shahi dukiyarka, la'alla cikin abin da ya shahi tunaninka, la'alla a cikin kazanka, ga ayyukan sako na masu tarin yawa. Da haka wajibi ne ga mutum ya riƙa neman gafarar zunuban shi wajen Allah. Wannan shine ma'anar istighfari, in ji al-Imam al-Qurtubi. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa abin da ake cewa istighfari, ya ce talabul ghufrani min Allah bil lisani ma'a tawbati bil qalb. Mutum ya nemi gafara wajen Allah da halshen shi, sannan kuma zuciyarka ta tuba ta kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine ma'anar abin da ake cewa istighfari. Ar-Raghibu al-Asbahani yake cewa al-istighfaru, ya ce talabul maghfira bil maqali wal fi'al. Bakinka ya faɗi, aikinka ya nuna cewa kana neman gafara ga Allah subhanahu wataala, kana neman zaman lahiya, kana neman yardan Allah mai girma da buwaya. Ibnu Atiyya shi ma yake cewa al-istighfaru, ya ce talabul maghfirati min Allah ta'ala. Abin da ake cewa istighfari shine mutum ya nema Ya nemi gafara a wajen Allah mai girma da buwaya. ‘Yan uwa musulmi, ayoyin Ƙur'ani da suka zo akan neman gafara suna da yawa. Kaɗan daga cikinsu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma: wastaghfara lahumur rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Wastaghfara lahumur rasul, idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara wajen Allah, kaga kalma ta istighfari ta zo, lawajadullaha, da tabbas waɗannan da suka aikata ba daidai ba, manzalla ya roƙa musu Allah akan Allah ya gafarta musu, da sun samu Allah mai girma da buwaya, tawwaban, mai amsan tuba ne, rahiman, kuma mai rahama ne ga bayin shi. Lafazi na istighfari ya dai sake zawwa a cikin Alkur'ani mai girma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata mana cewa a kan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Ya nemi gafara wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, ya yi ruku'i, ya zube ga Allah subhanahu wata'ala, kuma wa anaba, ya koma zuwa ga Allah mai girma da buwaya. Istighfari ya zo a cikin Suratul Munafiqun. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa sawa'un alaihim.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah yake cewa sawa'un alaihim, duk ɗaya ne akan munafukai fa, astaghfarta lahum, ka nema musu gafara na Ubangiji, am lam tastaghfir lahum, ko kuma baka nema musu gafara na Allah ba. Bayanin shine lan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. To kaga a nan shi ma ya zo lafazi na istighfari ya zo kamar yadda Allah mai girma da buwa ya ƙara ambata mana dai cewa mutanen Annabi Yunus alaihi, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam suke cewa qalu ya abana astaghfir lana.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Allah ya ƙara cewa fa idza sta'zanuka li ba'd sha'nihim.
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
Fasbir inna wa'da Allahi haqqun wastaghfir li dhanbika.
إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Lafazin istighfari da Allah yake cewa fa'alam annahu la ilaha illa Allah.
أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Ubangiji ya ƙara ambatawa dai sai ya ƙulu lakal mukhallafuna min al-a'rabi.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Waɗannan ayoyi gabaki ɗaya Ubangiji subhanahu wata'ala yana ambata mana cewa lafazi na istighfari, neman gafara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a cikin wurare mabambanta juna. Ɗiyan Annabi Yaqub, mahaifin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da suka aikata abin da suka aikata, Na jeho Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam cikin rijiya, da irin abin da ya faru na zuwa da suka yi da ƙanin Annabi Yusuf, kuma Annabi Yusuf ɗin ya riƙe shi da sunan cewa ƙanin ya saci wani mudu, da duk abin da dai ya faru bayan al'amura gabaki ɗaya wadda atil harbu auzaraha, mahaifin ya gane ina aka kwana, su ma ɗiyan da suka aikata ba daidai ƙin ba sun san cewa mahaifinsu ya gane, kuma abin da suka yi niyya na cewa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam mahaifinsu ya hi son shi, ya hi ba shi kulawa, ya hi ba shi kaza da sauran, suka nema su hallaka shi. A dalilin hallaka na ashe sababi ne na samun ɗaukakan shi. Ƙarshe suke cewa qalu ya abana astaghfir lana, ya babanmu ka nema mana gafara wajen Allah subhanahu wataala, ka nema mana gafara na zunubanmu, inna kunna khati'in, lalle mun kasance waɗanda suke masu laifi ne. Ashe duk aikin da mutum ya aikata na ba daidai ba, matuƙar dai Allah ya baka daman da zaka tuba, to tabbas idan haƙƙi ne tsakaninka da Allah, wannan matsala an riga an wuce ta. Sannan kuma haka Allah ya ambata mana cewa fa idza sta'zanuka li ba'd sha'nihim fa'dhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah. A lokacin da suke neman izini a wajenka, ka ba da izini ga wanda kaga dama a cikin su, sannan kuma ka nema musu gafaran Allah subhanahu wataala akan abubuwan da suka yi wanda ba daidai ba. Allah ya ƙara ambata cewa fasbir, ka yi haƙuri kai annabin Allah, inna wa'dallahi haqqun, lalle alƙawalin Allah gaskiya ne. Sai ce wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafaran zunubanka, wasabbih bihamdi rabbika, kuma ka nemi kai tasbihi da godiya ga Ubangijinka, bil ashiyi wal ibkar, da sahiya da yamma. Kaga a nan umarni ne aka baiwa annabin Allah akan wastaghfir li dhanbika. Sannan Allah ya ƙara cewa fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa yanda al'amarin yake babu wani abun bauta bisa ga cancanta sai Allah. Sai aka ce wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafaran zunubanka. Ashe wajibi ne a kaina, a kanki, a kanmu gabaki ɗaya, mu zamanto muna masu neman gafaran zunubai da muke aikatawa da ayyuka na ba daidai ba, mu yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala da neman gafara zuwa ga Allah mai girma da buwaya. Sannan Allah ya ambata mana cewa sayaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rab shaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Suna neman Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara wajen Allah subhanahu wataala. Allah ce ƙyale su, suna faɗin wani abu ne daban a saman halshen su, munahuci ne a cikin zukatansu akan abin da ya shahi munafukai. Wannan aya da makamantanta duka suna daga cikin lafazin da za ka samu lafazin istaghfir, istaghfir, istaghfir mafi yawa shine ya maimaito. Fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Sannan wastaghfirillaha inna Allah kana ghafurur rahima. Sannan istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Duka wannan sun zo a lafazi ko kuma a yanayi na abin da ya shahi istaghfir. Sannan wani lokaci kuma neman gafaran yana zawwa akan siga fi'ili wanda yake na amr, amma kuma wanda aka jingina mishi wawul jama'a. Allah ke cewa summa afidu min haythu afada an-nas.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا، يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى.
Sannan bayan haka Allah ke cewa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Yursilis sama. Ubangiji subhanahu wataala a waɗannan ayoyi gabaki ɗaya Allah ya ce thumma afidu min haythu afada an-nas, sannan ku sabko ko ku kwararo ta hanyar da mutane suka biyo game da abin da ya shahi aikin hajji. Wastaghfirullah, Allah ya ce ku nemi gafaran Allah. Kenan abubuwan da kuka yi na ba daidai ba, ko wanda akwai naƙasu, ko wanda akwai tasgaro a ciki, ku nema Allah ya gafarta muku, saboda inna Allah ghafurur rahim, shi Allah mai gafara ne sannan kuma rahimun, mai tausayin bayan shi. A cikin suratu Hud Allah ya ce wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku. Kenan nan kowa da kowa, Summa tubu ilaihi, ku tuba zuwa ga Allah. Me zai biyo baya? Yumatti'ukum mata'an hasana, Allah zai jiya muku jin daɗi, jin daɗi kyakkyawa, ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci abin ambato a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan Allah ya ambata cewa wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, ya ku mutane ku nemi gafara na Ubangijinku, sannan ku tuba zuwa gare shi. Allah zai saki sama ta sabkar da ruwa mai yawa, sannan kuma Allah ya ƙara muku ƙarhi akan ƙarhin da kuke da. Wala tatawallaw mujrimin, kar ku juya baya kuna mujriman diya, ku nemi gafara wajen Allah subhanahu wataala. Waɗannan ayoyi gabaki ɗaya da muka dube su, umarni ne Allah subhanahu wataala yake badawa akan cewa bawa ya nemi gafara wajen Allah. Ka nemi gafara wajen Ubangijinka, kar ka bari dama ta kubce maka. Ɗan adam iya da dama tun kahin rana ta hoto daga yamma. Ɗan adam iya da dama tun kahin ran shi ya zo karankarama, kahin ya zo ranka ya zo makoshi, kana faman za ka yi hutar rai, ko da ka ce Allah na tuba, Allah baya amsa wannan tuban naka. Kar da ɗan adam ya bar wannan lokacin ya kai. Laihuhuka ne kala daban-daban, babu wani tsarkakakke ɗaya. Mutum ya yawaita neman gafara zuwa ga Allah subhanahu wataala, kamar da za mu ga annabin da Allah ya aiko, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah yake cewa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya riga ya gafarta maka komi, amma manzo Allah yake cewa inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawm akthara min 70 marra. Ina neman, ina tuba zuwa ga Allah, ina neman gafara wajen Allah a wuni sama da so 70. To da ni da kai ko min babu aula. To kaga Allah ya ambata cewa lalle a nemi gafara wajen shi. Sannan Allah ya ƙara cewa a cikin Suratul Nisa'i fastaghfirullaha, yake cewa fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Idan da mutane za su nemi gafara wajen Allah, su nema manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara wajen Allah, za su samu Allah tawwaban, mai amsan tuba ne, sannan kuma rahiman, mai tausayi ne ga bayan shi. Allah ce wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Ku nemi gafara wajen Allah, lalle Ubangiji subhanahu wataala ya kasance mai gafartawa ne. Wannan duka yana kumsan wannan aya ta 10 wadda take cikin Suratu Nuh, wanda akan ta ne muke. Ubangiji kaga ya ambata cewa a nemi gafara a siga na mufrad, sannan kuma ya ambata cewa a nemi gafara a siga wanda yake na jam'i. Aya ta ƙarshe Allah yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Na'am. Daga cikin ɗabi'a da hali na mutum mai imani, namiji ko mace, a duk lokacin da ka aikata wani aiki na ba daidai ba, ka zalunci kanka, ka aikata wani alfasha, wani abin da ba daidai ba, zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim, ka ambaci Allah ko aka tuna maka Allah ko aka ambata maka hatsarin abin, to kai ka gaggauta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa yake gafarta zunubai an ba Allah ba? Daga cikin halin masu imani, lam yusirru ala ma fa'alu, ba sa dogewa akan aikata aiki na banna, ayi tayi ana maimaitawa ana nanatawa, wa hum ya'lamuna, alhali sun sani cewa wannan abun laihi ne wa. Ashe idan mutum yi ba daidai ba, ya gaggauta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara ambata cewa huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha.
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Tabbas Allah ya ce huwa ansha'akum min al-ardi, Allah ya samar da ku daga ƙasa, wasta'marakum fiha, sannan Allah ya rayar da ku, ya ba ku daman raya ƙasa a karan kanta. Da haka wannan isti'marul ard, raya ƙasa da haɓaka tattalin arziki da wane ne wace ce, kar ya ja hankalinku ya mantar da ku Allah. Allah ce fastaghfiruhu, ku nemi gafara wajen Allah subhanahu wataala.
Kowane lokaci ki riƙa maimaita astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Duk lokacin da bawa ya aikata wani aiki na ba daidai ba, ko kuma bawa yayi nema gafara zuwa ga Allah subhanahu wataala, Ubangiji zai gafarta maka, ya ce bawa na ya san iya da ubangijin da ake roƙa kuma ya gafarta, Allah ce na gafarta maka. Lalle mu zamanto masu yawan tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda Allah shine mai amsan tuba. Wannan kaɗan daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma waɗanda suka yi bayani akan abin da ya shahi istighfari. Idan ka je cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za ka samu hadisai da dama wanda su ma sun ja hankalinmu akan cewa mu zamanto masu tuba zuwa ga Allah. Hadisan Abu Hurairah, Allah ƙara yarda a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da ubangijin da raina yake hannun shi, law lam tudhnibu, inda ba kwa aikata zunubai, la zahaba Allahu bikum, da Allah ya tahiyar da ku gaba ɗaya. A ce mu inda mu zamanto kaman mala'iku, babu laifi ko kaɗan, to Allah ba zai bar mu a ban ƙasa ba, Allah zai shahe mu gaba ɗaya. Wala ja'a bi qaumin yuznibun, Allah zai zo da wasu mutanen da suke ɗan taɓa abubuwa nan da can, fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum, su riƙa neman gafara wajen Allah, Allah yana gafarta musu. To mu nan da muke rayuwar nan babu wani ma'asumi ɗaya a cikinmu, kuma ayyukanmu na ɓanna suna da yawa. Miye wajibinmu? Shine mu gaggauta tuba zuwa ga Allah, mu riƙa tuba zuwa ga Allah mai girma da buwaya. Yanzu haka daga sahiyar yau zuwa yanzu, ki tuna biki gulma kowa ba, biki da wata ba, biki annamimanci ba, biki kalli wani abu kika yi wani tsegumi ba, kuna makamancin wannan, baki ci dukiyar wani ba, biki haka dai ga sanan abubuwa daban-daban. Za ka samu an ɗan taɓa can, an ɗan taɓo can, an ɗan taɓo can. To me maganin waɗannan abubuwa? Shi ne neman gafara wajen Allah. Ki riƙa neman gafara, Allah gafarta miki. Anas ibn Malik, Allah ƙara yarda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wani hadisi daban, yake cewa ku sani inna da'akum an dhunuba, cutar ɗan adam da cutar da kake da muke da gabaki ɗayanmu shine zunubi. Sai ce wa dawa'ukum al-istighfar. Manzon Allah ya ce maganin cutar nan tamu ita ce me? Ita ce neman gafara. Ayyukan sabo a cikinsu kake, a cikinsu muke, ana aikata su, da waɗanda ka tsara ka lissafa da wanda ba baka ba lissafa ba. Amma abin da zai zamanto maganin wannan ɓannar da kai shine neman gafara wajen Allah subhanahu wataala. Abdullahi ibn Busur, Allah ƙara da gare shi, yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce na ji annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana faɗan cewa tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathira. Yace tuba, dacewa da nagartuwa da tsira ya tabbata liman wujida, ga duk mutumin da aka samu fi sahifatihi, a cikin takardunka na aiki, istighfaran kathira, aka samu neman gafara da yawa, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Takardunki na aiki wanda suke wajen Allah, aka ɗauko aka ga istighfari ga sunan malancan kas a duwunin Allah baki da yawa ba zaki guda 100. To manzo yake cewa dacewa da rahamar Allah ya tabbata ga dukkan bawan da ya zamanto haka yake. Wata riwaya daban daga Anas ibn Malik, Allah ƙara yarda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zukata suna da tsatsa tsatsa yadda ka san kwano ko kora ko wani abin da zai iya yin tsatsa, to zuciya tana yin tsatsa. Me yake wanke ta ta koma fara tas, fara kal? Shine istighfari. Kana ta istighfari, Allah yana kankare maka zunubanka. Kana ta istighfari, Allah yana wanke maka zuciyarka, har a wayi gari zuciyarka ta zamanto fara tas. To babu abin da yake kai dan adam zuwa ga samun haka in ba neman gafara wajen Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ƙarin ra'a gare shi, yake cewa kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yu'jibuhu an yad'uwa thalathan wa yastaghfir thalatha. Ya kasance annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana burge shi mutum ya zamanto yana neman gafara wajen Allah. Astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Saboda yawaita istighfarin nan alheri ne mai yawa a cikin shi. Hadisi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man akthara min al-istighfari, duk mutumin da ya yawaita istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Duk wani kumcin da kake ciki da damuwa, ina mutumin da yake cikin damuwa, ina mutumin da yake cikin kumci, zuciyarka ta riƙe, to maganin haka istighfari. Allah zai sanya maka daga kowane kumci, Allah sai ya baka mahuta. Wa min kulli dhiqin, daga dukkan wani takura, makhrajan, Allah sai ya baka mahuta. Sannan kuma wa razaqahu min haythu la yahtasib, Allah zai arzuta ka ta hanyar da ba zato ba tsammani. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Wallahi kalma ce tsadaddiya. Idan da za a tambaye mutumin da yake kwance a cikin ƙasa, a bashi dama ya taso, wallahi zai yawaita kalma ta neman gafara wajen Allah subhanahu wataala. Dan mu da Allah ya rayar da mu zuwa wannan lokacin ba za mu yawaita haka ba. Ayyuka ne na ɓanna ga su nan ko'ina. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah yake ba da labarin cewa ɓanna ta yaɗu a ban ƙasa, a saman sarari da hatta a cikin ruwa, fil barri wal bahri. A dalilin mi? Bima kasabat aidin nas, a dalilin abin da hannayen mutane suka tsurwurta, a dalilin abin da hannayen mutane suke aikatawa. Allah subhanahu wataala sai jarrabe mu da wani abu saboda mutane su komo su tuba zuwa ga Allah mai girma da buwaya. Manzala sallallahu alaihi wasallama, kamar yanzu a cikin hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ƙara da gare shi, yake cewa kuntu jalisan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kasance ina zaune a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa sami'tuhu, sai na ji da kunne na manzon Allah istaghfara mi'ata marra. Manzon ya ce astaghfirullah, sai da ya faɗi so 100. Thumma yaqulu, yana cewa Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah ka gafarta mini, ya Allah ka muni rahama, ya Allah ka amshi tubana, Allah kai ne mai amsan tuba kuma mai rahama ga bayan shi. Wa yake waɗin haka? Annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan manzon Allah ya ambaci haka, ina gani ko kai ko ke, min babi aula. Abu Hurairah, Allah ƙara da gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata musu cewa wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilai. Manzon Allah ya ce na rantse da Allah ina neman gafarar Ubangiji, ina tuba zuwa gare shi a wuni sama da su 70. Tambaye kanki, istighfari nawa kika yau? Ko kuma kawai rayuwar ce ake lissahin ka gaba ɗaya bai wuce ba duniya, ya za a samu, ya za a mallaka, ya za a ɗumka, ya za a ci, ya za a hau, ya za a shiga. A sai zama to ba neman gafara Allah ba ne a gabanka, wanda kuma shine rayuwarka, kuma don wannan Allah ya halicce ka. Wajibi ne mutum ya riƙa neman gafara a wajen Allah subhanahu wataala a kowane lokaci. Abu Hurairah, Allah ƙara da gare shi, a cikin wani hadisi da bai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzilu rabbuna tabarakasmuhu kulla lailatin. Ubangiji wanda albarkatun shi suka yawaita, sunan shi ya ɗaukaka, Allah yana sabkowa cikin kowane dare saman duniya, sabkowan da ya dace da girman Allah. Allah ya bar ma kanshi sani. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar mana cewa Allah yana sabkowa, dole ka yarda. Hina yabqa thuluthal layl al-akhir, lokacin da kaso uku na ƙarshen dare yayi saura, daga faduwar rana zuwa hudowa alfijiri, sai ka lissafa awa nawa ne. Misali a ce awa 9 ne.
Kenan bayan haɗo rana awa 6 in suka wuce, yanzu awa 3 da ya saura alfijir ya keto, to a lokacin Ubangiji ke sabkowa a saman duniya, ila sama'id duniya, zuwa ga saman duniya, ana shela. Allah yana cewa man yad'uni fa astajiba la, wa zai roƙe ni in amsa mishi? Man yas'aluni, wa zai roƙe ni fa u'tiya, in bashi? Man yastaghfiruni, wa zai nemi gafara na fa aghfir la, in gafarta mishi? Allah yana wannan shelar har alfijir yake to. A lokacin ana ne ana kwana da yawa, ana tashin kori malama a san ba inda kai yake, a kai ƙarhe 1, ƙarhe 2 ana danna salula. Daidai lokacin da lokacin zai shiga sai a yi me? Sai a kashe connection, sai a kwanta. Lokacin tsadadde ya zo, kai kuma ka shiga hallau wannan, la'alla an ba hankali wa sallar asuba ma sai a hankali. To wannan ko kowane dare ne, kulla lailatin, diddaren Allah. Ina matsalar da kake da, ina damuwar da kake da, ina takurar da kake ciki, ina abin da kake so Allah ya baka, ina yayi maka bala'i da kake so Allah ya yi, duk ga lokacin nan. Tashi a wannan lokacin, hamzarta, ka kama jiki, kar ka yi wasa, ba lokacin shinkori ba ne ba. Duniya ba gidan barci ba ne ba. Ka yi barci wani kaso na dare, wani kaso ka tashi ka tsaya ka bauta wa Allah subhanahu wataala, ka roƙi Allah ya rufa maka asiri a cikin rayuwar nan. Abubuwan nagartuwa da jin daɗi da walwala a rayuwa, Allah tabbatar maka su. Allah ya kare kai, kare zuriyarka, Allah ya kare maka mutuncinka, Allah ya kare maka addininka. Dole sai kana addu'a, kana neman gafara wajen Allah. Amma sai ga mutum haka nan kawai shana na mala. In harakar rayuwar duniya ne wannan, akwai ƙoƙari, akwai hamzari, akwai kai kawo, amma fa abin da ya shahi lahira mala babu shi a ciki. Allah kiyaye. Lalle wajibi ne mutum mai imani ya gaggauta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala a cikin siga na neman gafara daban-daban. Daga cikin lokutan da ya kamata mutum ya kiyaye akwai cikin dare. Allah ya ambata mana cewa bil ashari hum yastaghfirun, halin masu imani a lokacin cikin dare za su tashi su riƙa neman gafara wajen Allah subhanahu wataala. To wannan lokaci ne mai tsada. Duk wata addu'ar da kake da a lokacin, tashi ka yi ta. Ubangiji subhanahu wataala zai baka mahuta daga cikin hanyoyi guda uku idan addu'a ka ta amsu. Mahuta na farko, Allah ya yi maka matsalar ka kai tsaye. Mahuta na biyu, a barka da matsalar, a janye maka wata musiba. Mahuta na uku, a barka da musibarka, abinda ka roƙa a ƙi baka, kuma a kawar maka da wani musiba ko tashi hankali a cikin rayuwa. Sai Allah ya maida abin a matsayin aikin lada wanda za a taskance maka shi sai ran da kaje yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Allah sai ya ce maka ai addu'ar da kai lokaci kaza ka shiga cikin halin takura, ka roƙe mu, Allah ce mun amsa maka, waccan matsalar ce ba aka iyaye maka. Yau wannan matsalar da kake fama da ita a gidan duniya, yau ina take? Babu ita. To ga abin da zai yi amfananka a lokacin da ka yi buƙatuwa shine ayyukan lada, ga sunan za su kasance maka sababin dacewa da rahmar Allah subhanahu wataala. Wanne hi? A baka abin da ka roƙa ko kuma a maka ladan a bar shi a gobe kiyama, a bar shi a matsayin lada. Duk da cewa ɗan yana so shi sha nan biya nan yake nema, zai ji takura, ya ji damuwa, ya ji duniya kamar ta zo ƙarshe, babu wani matsala a duniya wanda zai sa in dai ba rabuwa kai da Allah ba, babu wani takura. Ka riƙa jin wata ƙumcin rayuwa da sauransu. Ka haffafa ma kanka, ka sauƙaƙa ma kanka, komi ƙarewa zai. Duk wata damuwa da wani rigima na rayuwa, wallahi ƙarewa zai, sai ya zama labari, an zo ana ba da labarin shi. Kai la'alla kai da kake cikin takuran nan da damuwa da ƙumcin zuciya, sai a kai wani lokacin da kai kin ne ga ka a raye, Allah ya kawar da matsalar, kai kake faɗin wannan matsalar a wancan lokacin kuka kake, yanzu kuma kana faɗi kana dariya saboda abu ya zama labari. Ka nemi gafara wajen Allah subhanahu wataala, Allah sai ma lokacin dare. Daga cikin lokutan wannan na neman gafara wajen Allah subhanahu wataala, a lokacin da ka kare sallah ta farilla, ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Duk sallar farilla daga kai sallama abin da zaka fara kenan.
Ka nemi gafara wajen Allah su uku. Sannan bayan shi, daga cikin lokutan da ya kamata mutum ya kiyaye a lokacin da ya shahi ambatan Allah ko kuma neman gafara wajen Allah subhanahu wataala, a lokacin da ruwan sama yake sabka, a lokacin da kake cikin bulaguro, a lokacin da kake jin zuciyarka ta juku da imani. Akwai lokacin da zaka ji zuciyarka ta kan kama, imaninka ya haɓaka, kai da kanka na ganewa. Akwai lokacin da kuma zaka ji kawai kai dai ga kai dai ga kamar ka saka yau kake honko ne kai, tsoron Allah dai ga shi dai ga kamar shi, kai da kanka na ji ana karanta hadisi ko aka ana karanta aya ko aka. Akwai lokacin da aka sa gaba ana karanta kuma sai ka ji zuciyarka ta samu gamsuwa, ta samu nutsuwa, la'alla har zuciyar ta yi wahayi na hawaye zuwa ga idanunka su zubar da hawaye. To irin wannan lokacin, lokacin addu'a ce, saboda ganawarka da Allah ganawa ce mai kyau. A irin lokacin in kai addu'a, da izinin Allah, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai amsa. Daga cikin istighfari da bawa zai yi akwai sayyidul istighfar, bakan damiya, jagorar duk wata lafazi da za a iya neman gafarar Allah da shi. Akwai bakan damiyar addu'a wadda manzon ya ba da. Hadisi a cikin Bukhari, hadisin Shaddad ibn Aus, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyidul istighfar, jagora, shugaba ta dukkan wani neman gafaran Allah, an taqula, bawa ya ce: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Allahumma, ya Allah, anta rabbi, Allah kai ne ubangijina, la ilaha illa anta, ba ni da wani abun bauta, babu wani abun bauta bisa ga cancanta in ba kai ba ya Allah. Khalaqtani, Allah kai ka halicce ni, wa ana abduka, ya Ubangiji ni bawanka ne, wa ana ala ahdika wa wa'dika, Allah ina kan alƙawalinka, ina kan yarjejjeniyar da na ɗauka cewa zan bauta maka, mastata'tu, gurgurdan yadda zan iya. A'udhu bika min sharri ma sana'atu, Allah ina neman kariya, ka kare ni daga sharrin abin da nake aikatawa na ba daidai ba. Abu'u laka bi ni'matika alayya, Allah ina mai yarda da sakankancewa da bayyanawa cewa kayi ni'imomi masu tarin yawa a kaina, wanda ni'imomin da ba sa lissahuwa. Wa abu'u laka bi dhanbi, Allah ni na yarda da cewa ni bawa ne mai zunubi, faghfir li, Allah ka gafarta mani, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ya Ubangiji babu mai gafarta zunubai in ba kai ba. Wannan ita ce sayyidul istighfar. Ana karanta ta da sahi, ana karanta ta da marece, a cikin azkarus sabah da azkarul masa. Me tukucin da zai biyo baya? Manzala sallallahu alaihi yake cewa man qalaha minan nahari muqinan biha, duk wanda ya karanta wannan addu'ar da sahi ko da rana yana mai tantancewa da imani da abin da ya karanta, famata min yaumihi, sai ka mutu a cikin wannan wunin, qabla an yumsi, kahin marece ta zo, fa huwa min ahli aljanna. Ku rubuta ku ajiye, wannan mutumin dan aljanna ne. Wa man qalaha min al-layl, wanda ya karanta ta da marece ko da dare yana mai tabbatar da abin da ta kumsa, sai ya mutu kahin sahiya, mazala ce ku rubuta ku ajiye, wannan mutumin dan aljanna ne. Ga aljanna, ga aikin da zai kai ka zuwa gare ta, sannan kuma duka nawa kake buƙata? Sayyidul istighfar: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ka karanta wannan da sahi, ka karanta wannan da marece. Idan kika yi haka, lissahi ya cika. Tabbas lokacin da zaki mutu ɗaya cikin biyu ne: ko kin karanta da sahi kahin marece kin mutu, ko kuma kin karanta da marece kahin sahiya kin mutu. Allah datar da mu. Ƴan uwa musulmi, istighfari, banda abubuwan da muka ji gaba ɗayan nan, istighfari iya da fa'idodi da yawa. Daga cikin fa'idodin shi, al-istighfaru yamhu dhunub, sababi ne na Allah gafarta maka, ya kankare maka zunubanka gabaki ɗaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya rahama gare shi, yake cewa, ya ce al-istighfaru yamhu dhunub, istighfari yana goge zunubai, alladhi huwa, wanda zunuban da ma wasu kason suna daga cikin shirka karama, a shirkul asgar, riya da sauransu. Saboda dukkan abin da ke istighfari ne shine waraka akan dukkan wani aiki wanda yake na banna. Ko da shirka mutum zai yi, ya nemi gafara wajen Allah subhanahu wataala, Allah sai ya gafarta mashi.
Fudail ibn Iyad, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa yaqulu al-abd, bawa ya ce astaghfirullah, bawa ya ce ina neman gafaran Allah subhanahu wataala. Ya Ubangiji ka tsiratar da ni, ya Ubangiji ka tsiratar da ni daga dukkan wani abin da ke na ba daidai ba. Fa'idar istighfari, istighfari sababi ne na samun arziki. Dalili waɗannan ayoyin da aka karanta yanzu, da aka ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, sai aka ce yursilis sama alaikum midrara, za ku samu ruwa daga sama mai yawa, Allah ya ƙara muku kuɗi, Allah ya ƙara muku ɗiya, Allah ya sanya muku garake masu yawa, Allah ya sanya muku ƙoramu na ruwa suna gudana, ana ta noman rani, ana ta abubuwa. Kenan istighfari sababi na samun arziki. Al-imam al-auza'i yake cewa kharajan nas, yake cewa yastasquna, mutane sun tashi sun huta suna can suna addu'an neman ruwa. Yace faqama fihim Bilal ibn Sa'd fa hamida Allah wa athna alaihi. Sai ɗaya daga cikin su ya tashi yake yake godiya ga Allah, yayi yabo ga Allah subhanahu wataala, sai yake ce musu ma 'alal muhsinina min sabil. Allah yake cewa a cikin Qur'ani mai girma, suwa masu kyautatawa mafaka da suke da tana komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, neman gafara zuwa ga Allah. Kenan kowa ya gyara halin shi, ya nemi gafara wajen Allah subhanahu wataala. Tabbas Allah zai yaye muku damuwar da kuke ciki, kuma Allah ya arzuta ku arziki mai yawa, Allah ya zubar muku da ruwa mai yawa daga sama ko mai albarka. Sannan baya haka nan istighfari yana ƙara wa mutum musulmi ƙarhi, har ƙarfin gangan jiki zai ƙara maka. Ayar da malai karanta yanzu, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yursilis sama alaikum midrara, sai ce wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah zai ƙara muku ƙarfi. Istighfari daga cikin abin da ɗan adam zai iya tsururta, zai mora da shi, idan zaman to kana aikata, kana istighfari, yana kawar maka da zunubanka gabaki ɗayan su. Walau tada'afat fil adadi, ko da adadin zunubin naka ya lulumku, ya lulumku, ya lulumku, to idan ka kawo istighfari ka zuba, sai ya narkar da wannan zunubin gabaki ɗaya, lalata shi. Ashe kar da mutum a bar shi a wajen neman gafara wajen Allah subhanahu wataala. Ubangiji yana gafarta zunubai. Neman gafara na iya da fa'idodi masu yawa, wanda duk mutumin da ya zamanto an samu istighfari a cikin takardun shi na aiki gobe kiyama, to wannan mutumin madalla ya dace da samun rahamar Allah subhanahu wataala. Ƴan uwa musulmi, wannan kaɗan daga cikin abin da ya shafi kalma ta istighfari ko kuma bayanin Allah subhanahu wataala akan cewa lalle faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ku nemi gafara wajen Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya kasance mai yawan gafara ne. Akwai kisa ɗaya daga cikin magabata, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya zo wani gari ya sabka bakonci, sai ya haɗu da wani mutum. Wannan mutumin ya ɗauke shi daga masallaci sai kai shi gidan shi. Da ya kai shi gidan shi, ajiye shi ɓangaren da ya ajiye shi, shi yana ɓangare ɗaya. Can da aka jima cikin dare, shi Imam Ahmad ibn Hanbal sai ya ji wannan mutumin da ya amshi bakoncin shi ya tashi yana kiyamun laili. Da ya yan sallolin shi, yan raka'o'in shi ya ƙare, sai daga hannu yake addu'a, sai ce astaghfirullah wa atubu ilai. Allah, ina neman gafaranka, ina neman tuba zuwa gare ka, ya Allah ka sanya wa gona ta albarka. Sai ce astaghfirullah wa atubu ilai, ya Allah ka sanya wa iyana albarka. Sai ce astaghfirullah wa atubu ilai, ya Allah ka sanya wa kasuwanci na albarka. Sai ce astaghfirullah wa atubu ilai, ya Allah ka ji kaina, ka ji kan mahaifana. Astaghfirullah wa atubu. Duk abin da zai roki Allah sai ya nemi gafara wajen Allah ka hanyar roki ka wannan buƙatar tashi. Imam Ahmad ibn Hanbal, duk da kasancewar shi ga hurtaccen malami, sai yake tambayan wannan bawan Allah, wannan addu'ar da kake yi, limadha al-istighfar qabla du'a? Me yasa kowane lokaci sai ka ce astaghfirullah ka hinka ka wannan buƙatar taka? Sai ke cewa at-takhliya. At-takhliya shine saboda in wohinta, in kuɓuta daga duk wani aiki da ne ba daidai ba. Idan na ce astaghfirullah, ina neman gafaranka ya Allah, sai ka ce Allah ba ni kaza, Ina neman gafaranka ya Allah, Allah ba ni kaza. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal da ya ji haka daga wajen wannan mutumin, sai mutumin yake ce mishi, ya ce babu wata addu'a da na taɓa yi akan wannan yanayin, wallahi sai da Ubangiji biyan bukatata. Sai ce addu'a ta addu'a ɗaya ne wanda ban ganta ba har yanzu, kuma ina jira. Ya ce na roƙi Allah ya haɗa ni da al'imam Ahmad ibn Hanbal gaba da gaba kahin in bar duniya. Imam Ahmad ya ce la ilaha illallah. Ya ce addu'ar da kai ne Allah ya kwaso ni tun daga garinmu na zo masallaci bakunta, kuma daga masallaci bakuntan addu'ar nan da kai Allah ya kwaso ni ya kawo ni gidanka, sai gashi na ci abincinka, na kwana a gidanka, kuma gashi muna tattauna tsakani da ka yanzu. Ya daga hannu ya yi godiya ga Allah subhanahu wataala. Ya ce tun duk addu'ar da yake babu abin da zai roƙi Allah face Allah sai ya bashi. Amma duk buƙatar shi kahin ya kawo ta sai ya ce astaghfirullah wa atubu ilayhi. Saboda in ka ce astaghfirullah ka goge komi, sai ka buƙatar ka. Ya sake huɗu kuma ka buƙatar shi, sake huɗu kuma ka buƙatar shi. Al-Imam Ahmad duk da malami ne, amma a nan kuma ya ɗauki wani darasi na musamman tare da wannan mutuma. Sai Imam Ahmad yake tambaye shi, me yasa kake son haɗuwa da Imam Ahmad ibn Hanbal? Yace saboda na amfana da littattafan da ya rubuta da ilimin shi da yawa, ina so Allah ya haɗa ni da shi in mishi addu'a. Lalle istighfari, neman gafaran zunubai wajen Allah subhanahu wataala aiki ne mai girma. Wallahi kar da mutum ya yi ƙasa a gwiwa, kar ka nuna kasala. Annabin da Allah ya aiko ga yanda yake sama da so 70, so 100, so kaza. Kaga ni da kai mu hi cancanta mu gwada naci, mu gwada kwawa, mu gwada kwazaba akan abin da ya shahi neman gafara wajen Allah subhanahu wataala. Allah gafarta mana. Nan ya kamata insha Allah ta'ala mu dakata, sai mu ji ƙarin bayani akan ita wannan aya ta 10 wadda take cikin suratu Nuh. Abinda muka ji na aiki Allah ba mu iko aikatawa, abin da muka ji na bari Allah ba mu ikon bari. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin bayi masu naci da ƙoƙari wajen neman gafara ga Allah subhanahu wataala. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك من كل الذنوب والخطايا. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك من كل الذنوب والخطايا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.